Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke sauraron mu daga wannan shafi mai albarka, Fityanul Islam of Nigeria. Wannan maulidi ne na Maulan Shehu Ibrahim Inyass wanda yake gudana a halin yanzu a birnin Sokoto da ke jihar Sokoto, a babban filin sukuwa da ke nan Sokoto. Alhamdulillah, kamar yadda kowa yake gani yanzu, ga dubban jama'a, kowa yana ta cincirindo an samu zuwa wurin sunan maulidi.
Wata jama'a ce, cikinsu akwai malamai, cikinsu akwai musakkafai, cikinsu akwai waɗanda suke ɗauke da hikimomi masu yawa. Fatan da muke yi jahilifa, wannan ni'ima ta Allah da ya saukar ga
Daidai wannan lokaci muna tare da jama'a wannan fili tare da Bauchi, stadium sukuwa da ke nan babban birnin Bauchi.
wannan ni'ima Sannan cikinsu akwai mazaje waɗanda jagorancin ƙasa Cikinsu akwai su har ma
Kowa yake gani wannan abu. Alhamdulillah, ga dubban jama'a sun taru suna sauraro.
Wasu daga cikin mazajen da suke ɗauke da shi a halin yanzu cewa kowannensu idan aka ba shi dama yana iya jagorancin ƙasa.
Kuma soyayya ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan Allah waliyai wannan kuma Shehu Tijjani ya.
Sannan kuma in aka magana akan sojoji ne, a cikin wayannan da mutane da kuka gani akwai waɗanda akwai su, ana iya samun sojoji a cikin su wanda za su iya nuna kyakkyawan misali, wanda za su iya nuna kyakkyawan tarbiyya da tsare-tsare.
Jama'a, lokacin taruwa
Shi mu ce kamar yadda muka gani shigowar mu wannan wuri, kamar ba zai shigo ba, amma saboda kyakkyawan tsari sai ga shi ya shigo har mun kawo inda muke. Wannan duka alheri ne ga jama'ar Najeriya a halin yanzu. Wannan duka alheri ne ga jama'ar Najeriya.
Dubbannin jama'a sun taru daga ko'ina a faɗin duniya domin tunawa da wannan ranar haihuwa na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass a Kaulaha. Ƙasashen da suka halatta sun haɗa da ƙasar Kamaru, ƙasar Ghana, Saudi Arabia, Nijar, Chadi, Senegal, Mauritania da kuma Morocco.
Roƙi Allah ya amintar da Najeriya.
A halin yanzu babban halifa ne yake jawabi kuma yake cikin addu'a bayan ya kammala jawabinsa.
Wanda ido ke iya gani da arzikinta na ɓoye wanda idanuwa ba su iya gani. Mun roƙi Allah ‘ya'yan da za a ba mutanen Najeriya su zama ‘ya'ya ne na ƙwarai masu albarka, ababen nunawa maza da mata a cikinsu. Domin iyayensu masu albarka ne, sannan iyayen iyayensu ma masu albarka ne. Irin waɗannan in suka haifi ‘ya'ya masu albarka, babu mamaki.
A halin yanzu ana cikin addu'a.
وللرسول إذا دعاكم لما